Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Burin Raina. Littafi na ɗaya, wacce Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Mun tsaya ne a daidai inda ta buɗe. Ta fito ta haye step ɗin har ta isa ciki. Ta yi mamakin girman wajen da kayan da ke ciki a danƙare. To, a nan za mu ɗaura a kai. Ta shiga ta dinga dodar kayan da ranta ke so. Ta rasa tsarabar da za ta yi wa Yarima. Sai ta tsaya masa hankicif da singlet. Ta sa aka naɗe mata su. Ta zuba cikin kayan ta nufi gurin kashiya. Ya fara dudduba kayan nata. Sai da ya gama ya gaya mata kuɗin. Ta zura hannu a jaka tana ƙirgowa kamar daga sama. Ta ji wata murya a gefenta irin wacce ta yi tsananin sani. Ta yi sauri kai dubanta gurin. Yarima ne rungume da wata ƙedara a kafaɗarsa. Amma ta lura ba ta ran nan ba ce. Kamar shi ma an ce ya dubi inda take, sai suka haɗa ido. Ya yi saurin sakin matar ya nufe ta, ya ce, "Aisha, ashe nan kuka zo siyayyar? Wanne ne waye ya rako ki?" Ta sunkuyar da kai, ta ce, "Da kaina na zo." Ya ce, "Okay, malam, nawa ne kuɗin?" Ya ciro kuɗi daga wallet ɗin sai biya. Yana shirin ƙara cewa wani abu. ‘Yar ƙedara ta sa ta riƙo hannunsa ta ce, "Please Abdul, let's go." Ya yi saurin ƙauce hannunsa ya ce, "Ke baki ga ina magana ba? Matata ce wannan." Ta yi saurin matsawa baya ta ce, "Ayya, sannu madam." Aisha ta dube ta kurum ta ce, "Yawwa." Ya zura hannu cikin aljihunsa ya ɗauko 3,000 ya ce, "Faula, ungo ki hau okada. Zan wuce da Aisha." Ta ce, "Okay, no problem." Ta dubi Aisha. "Madam, sai an jima." Aisha ta kasa cewa komai saboda baƙin ciki da ke cinta. Ya riƙo hannunta, "Zo mu tafi gida mana." Ya dubi mai tura kayan ya ce, "Ka kai mana mota na." Ya masa da to. Ya biya mai taxi kuɗinsa har suka hau mota, bata masa komai ba illa idon da ya ciko da ƙwalla kurum. Sai da ya hau titi saboda sosai ya ce, "Aisha, baki ce mini ya gane ba." Kanta yana ƙasa ta ce, "Ka yi haƙuri, na manta. Yaya hanya, an dawo lafiya?" Ya yi murmushi, "Lafiya lau." Nan fa ya dinga zuba mata surutu, wai shi a lallai yana son wanke kansa daga laifin da ya yi. Ita kuma idan banda mm ko a'a babu abin da take masa. Kasan ranta kuwa ji take ranta yana mata zafi, da ƙyar take iya ba shi amsa ma. A haka suka isa gida, sai ma kuma wani sabon bala'in suka tarar, don wata suka ƙara tarar a take a falo. Ta jera kwalaben giya bisa tebur tana sha. Shi kansa abin ya ba shi kunya sosai. Ya dubi Aisha wacce ta dukar da kai tana wasa da ‘yar yatsun hannunta. Idonta ya ciko da ƙwalla. Ya yi saurin ƙarasawa kusa da ita, yana mata masifa cikin harshen Turanci. Ya ce, "Mary, baki da hankali? Za ki zo gida kina mini shaye-shaye?" Ta yi saurin miƙewa, ta saƙalo wuyansa tana ƙoƙarin sumbatarsa. Tana ƙoƙarin sumbatarsa. Ya yi sauri ya haƙice ta kafin ya kai ga cewa wani abu har ta fara magana cikin zafi. "Wai menene kake mini wulaƙanci akan wannan 'yar iskar Hausar Fulani da ka kawo? Ko kana tsammanin da akwai wata karuwa da zan ji tsoro ne? Sakarai kurum." Ya yi saurin kai mata mari yana zara ido, dama shi mai saurin fushi. Ya shiga faɗin, "Fitar mini daga gida ko na ɓaɓɓalla ki, 'yar iska." Ta doki kwalaben da ke bisa tebur suka farfashe. Ta zaro guda daga ciki. Tana haƙi ta ce, "Ka ƙara taɓa ni yanzu na burma maka ciki." Bai nuna alamar damuwa ba, ya zaro waya aljihunsa ya kira 'yan sanda. Tana jin haka ta yi saurin ɗaukar jakarta da tarkacenta, jikinta na rawa.
Aisha tana maƙale jikin bango, hankalinta idan ya yi dubu to duk ya tashi saboda ba ta taɓa ganin irin wannan tashin hankali ba. Yarima ya yi saurin tokare ƙofa ya ce, "Mara mutunci, babu inda zaki sai an ɗaure mini ke." Ta zube nan gabansa tana magiya da ba shi haƙuri domin tana son Yarima, ta san Yarima yana da tsananin kuɗi da kuma mulki. Babu wa'inda ya sai ya fita da ita. Sai da ya ga idonta ya yi jajir sannan ya ba ta hanya. Yana faɗin, "Yau ce rana ta ƙarshe da zaki zo ƙara yi mini irin wannan rashin kunya. Kina ji na ko?" Ta yi saurin ɗaga kai sannan ya ba ta hanya ta wuce da gudunta. Ya dago ya dubi Aisha wacce kanta ke ƙasa ya ce, "Daure, gyara gurin nan." Ta dube shi cikin ido ta ga ya tsaye gida, sai ta yi saurin nifar tebur ɗin tana gyarawa. Tana jin sanda ya kuma yi wa 'yan sanda waya ya ce kada su zo. Tana gama sharar ta faɗa cikin ɗakin da ta ware wa kanta na kwana. Ta zube bisa gado ta saki wani irin kuka. Me Yarima ya mayar da ita? Tun da yake mata laifi bai taɓa nuna abin ya dame shi ba, balle ya kai ga bata haƙuri. To wai a matsayin me ya ɗauke ta? Kukanta ya ƙara tsanani, zuciyarta ta fara guzawa da riƙe baƙin cikin Yarima. Ciwon zuciya yana gab da kama ta. Haka ta kulle ɗakin, bata kuma sauraron sa ba. A ciki ta yi sallar magariba da isha. Ta yi kwanciyarta, shi ma bai damu da ya neme ta ba. Nan ya lalace a falo yana kallo, yana busar tabarsa, a ransa ma haushi take bashi. Domin gaskiya ta yi tsananin takurawa rayuwarsa. A ce shi kenan yanzu dole kullum sai ya kwana a gida, kuma duk tafiyar da zai yi sai wai ya sanar da ita. Haka ya kwana zuciyarsa na suya. Aisha ko ji ta yi kamar ta gudu ta bar gidan Yarima. Kwana ta yi tana kuka, zazzaɓi ya sauko ya rufe ta kuwa. Da ƙyar ta iya yin sallar asuba. Ta koma ta kwanta tana ƙyarma. Ya gama shirinsa ya fito tsaf da niyyar ya ci abincin safe, amma ya sai ya tarar waya. Ransa ya ɓaci, sarautar ta motsa masa. Yau kuma wani salon wulaƙanci yarinyar nan take ji haka? Sai kurum ya sa kai ya fice da kamar ba kububuwa don fushi. Haka ya isa ofis bai sauka ba. Aisha kuwa nan ta wuni kwance ta kasa tashi saboda juwa da ke ɗibanta. Can zuwa azahar ma sai amai ya ƙwace mata. Tun tana iya shiga banɗaki har ta dinga ƙelaya shi nan bisa gado. Ta yi gidigif idonta ya yi nauyi, ya zama na ko hannu ba ta iya ɗagawa, illa nishi da take fitarwa da ƙyar. Yanzu wanne ne mataimakinta? Wane ne mataimakinta? Wane ne zai taimaka mata? Ba ta da kowa sai Allah. Haka nan ta wuni, ita ba mataciya ba, ita ba mai rai ba. Sallah ma ta kasa tashi ta yi, balle abinci. Wa ke batunsa? Jama'a a nan dakace mu. Bari mu ji wannan gajeruwar sanarwa.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Barka da dawowa. Shi kuwa Yarima yana can ofis ya ci gabansa sai faɗuwa yake. Haka kurum ya ji ransa yana na ƙwadaita masa komawa gida. Ya yi ƙoƙarin yakice tunanin amma kuma ya kasa. Haka ya haɗa komatsansa ya kulle ofis ɗin. Wajen ƙarfe 5 ya nufi gida. Abin da ya ƙara ƙona masa rai yau ko sharar Aisha bata yi ba, balle irin ɗan abincin da ta saba ajiye masa. Har ya ji kamar ya shige ɗakinta, sai kuma ya ji bari ya shiga. Ya ji me Aisha take ta taka ne da take neman raina shi. Ya tura ƙofar ɗakin nata ya shiga da sallama, amma bai ji an ansa masa ba. Sai da ya shiga ɗakin sosai ya ga halin da take ciki. Ya nufe ta da sauri yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, me ya same ki haka?" Ya ƙarasa ya tallafo ta, sai ta langaɓe a hannunsa, ta suma kenan. Ya yi tallafo ta, sai ya shiga tsananin ruɗani, a haka ya yo waje da ita, jikinsa na ƙyarma. Ya sanya ta a bayan mota ya fice da sauri. Yana tafe yana duban ta ta madubi, yana addu'ar Allah ya sa kada 'yar mutane ta mutu ta rasu. Yaya zai ce da sarki ko sadauki da kullum yake ce masa duk irin ciwon da ya sami Aisha baƙin cikinsa ne?
Don haka ya daure ya sake hali a kan Aisha. Ya yi sa'a yana zuwa ya sami likita zai fice. Nan suka juya tare da yake private hospital ne. Babu ɓata lokaci aka shige emergency da ita, amma Yarima bai yarda ya bar ɗakin ba. Tana rungume a hannunsa. Nan likitan ya fara bata allura safe life. Kana ya jona mata da ƙarin ruwa. Cikin ikon Allah, kafin ruwan ya ƙare, ta farfaɗo, hankalin Yarima ya kwanta. Ya dinga yi wa Allah godiya. Kafin a yi sallar isha, an sanya mata leda uku. Sai ga ta ta dawo cikin hayyacinta. Dama aman da ta yi ne ya wahalar da ita. Kusan 10 kuwa har zama ta yi da kanta. Nan fa Yarima ya dage sai an sallame su. Gobe ya zo gida ya duba ta. Lokacin da Yarima ya riƙo ta a kafaɗarsa, sai ta ji duk kunya ta kama ta domin jikinta tsami yake fitarwa da amai da ya bushe. Amma shi kuwa ko a jikinsa. Haka suka isa mu har motar. Da kansa ya haɗa mata ruwan wanka, ta shiga kana ta samo mata abinci mara nauyi, ya samo mata abinci mara nauyi. Tana fitowa daga wanka, daga ita sai tawul, ta shiga ɗaki. Kunya ta kama ta, amma shi ko a jikinsa. Ya sami wuri ya zauna dirshan, ya ce mata ta zo ta ci abinci. Cikin kunya ta ce bari ta sa kaya, ya ce a'a, ta zo kurum ta ci. Haka ta zauna a gabansa cike da kunya, duk cinyoyinta a waje. Da ƙyar ta samu ta ci abinci kaɗan, saboda ta yi losing appetite ɗinta. Sam ba ta jin daɗin abincin. Da ya ga tana neman yi masa amai, ya ce ta bar shi haka. Ya miƙe ya fice yana faɗin, idan kin shirya ki taho ɗakina domin na daina yadda ki kwana ke kaɗai. Kada wata rana ki mutu ban sani ba, saboda shegen zurfin cikinki. Bayan ta gama shefe jikinta da mai, ta ɗora da humra, dama haka take yi ko a gida. Sannan ta sanya rigar baccinta, sai ta tuna fa Yarima ya ce a ɗakinsa za ta kwana. Yau ita ce rana ta farko da za su kwana tare. Sai ta ɗauko zani ta ɗora bisa rigar bacci, kana ta saka hular bacci a kanta. Sannan ta nufi ɗakin nasa, jikinta babu ƙwari, domin bata gama warwarewa ba. A nan ɗakin ta yi sallolin da ake binta daga zaune, kana ta haye gado. Shi ko gogon nasa yana bisa kwamfuta, ya nutsa sosai cikin abin da yake yi, har bacci ya ɗauke ta bai hayo gadon ba. Sai da asuba ta farka, sai ta ji shi a jikinta ga kuma ragowar kasala. Ta yunƙura za ta miƙe, sai ta ga hannunsa bisa cikinta. Ta zame hannunta ta ɗora bisa katifa. Sai ta ga yayi wani irin juyi kamar zai farka, amma sai ta koma. Tana daga banɗaki ta jiyo motsin tashinsa, domin shi ma baya makarar yin sallar asuba. Tare suka yi jam'i da ita, bayan sun idar ta miƙe za ta fice, ya ce ina za ki kuma? Ta ce zan je na haɗa mana breakfast da kuma gyara gidan. Ya yi murmushi ya ce ba ki da ƙyashin aiki kamar wacce ta saba yi tuntuni. Bayan gidanku ko tsinke mace ba ta ɗaukawa? Maza zo ki yi kwanta ki huta. Ba ta ce komai ba, ta nufi gado ta kwanta. Shi kuwa sai da ya ɗauko Kur'ani ya yi karatun kusan sura 3, kana ya haye gadon. Jikinta ya ɗauki rawa domin tana jiyo numfashinsa a bayanta. A haka dai bacci ya ɗauke su. Sai ƙarfe 9 suka farka, shi ne ya fara farkawa, sai ya yi wanka ya fita nemo masu take away. Kafin ya dawo ta shirya ta yi wanka, ta dawo falo ta ƙyafe. Nan ya tarar da ita suka ci abinci sosai, kana ya fice ofis. Amma sai dai yana zuwa ya bugo waya ta tambayi lafiyarta. Haka na yayi ya faranta mata ranta. Ya kuma nuna ya san da zamanta a gidan. Da kamar da bai damu da jinya lafiyarta take ba. Zama mai daɗi da tsananin kulawa da Yarima ke gwada wa Aisha, sai dai har lokacin babu wata maganar soyayya a tsakaninsu. Hankalinsa kuwa sai ma abin da ya ƙaru, hannunsa kuma sai kuma abin da ya ƙaru. Domin cikin satin idan ya kwana sau 3 a gida, ta taɓa.
Domin shi kullum cikin aiki yake, ga tafiye-tafiye. Tun tana tsoron gidan har ma ta dake ta saba da zaman kadaici. Yau tana banɗaki tana wanka ta jiyo bugun ƙofa. Gashi ta sanya ki ta datse ƙofar. Bata damu da jama'a. A nan za mu dakata. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu ci gaba. A madadin matar soja Citadel da suka ɗauki nauyin shirin nan, ni Aisha Samira Abdullahi nake ce da ku bissalam.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.